Idan maye ko idan mai kambun baka su kalli yaro su yaba, ya kamu da ciwo ya mutu, ko ya kamu da ciwo ai ta magani a rasa kan abin. Bisa kullum ina ba masu saka jariransu a Facebook, mutum an masa haihuwa sai ɗauko yaron, ko wanka ba a yi masa ba, sai ya ɗauke shi ya saka a Facebook ya ce Allah ya azurta ni da yaro. Wani zai ce tabarakallah masha Allah, kaga wannan ya faɗi abin da ya dace. Wani ko zai ce kai kaga wani kundume man yaro. To wannan kundume man da ya faɗa musifa ce akan yaron. Ko zai ce kai kaga wani kyakkyawan yaro, to wannan sai musifa ta bi shi, sai musifa ta bi shi. Kai nan kana murna ka sake shi a duniya, mutane suna ta comment. Wani comment ɗinsa na arziki ne, wani kuma comment ɗinsa na tsiya ne, wani ma kuma bakinsa masifa ne, wani idansa masifa ne. Al'ainu haqq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ainu tana shigar da raƙumi cikin tukunya, ta kashe raƙumi yanzu nan a ga yana ta shure-shure a yanka a sashi a tukunya a cinye. Yace da akwai wani abu da zai riga kaddara, da ainu ya riga kaddara. Saboda haka al'ainu haqqun, kiyaye kanku da ainu. Da in za a fita da yaro bayan an goya shi sai an nemo wani abu kuma an sake lulluɓe shi. Amma yanzu saboda zamani ya zo, yaron ma ɗaga shi haka ake ana yawo da shi kowa ya gan shi. Ɓoye jarirai fa ake da saboda kan wani ya musu baki. Yanzu kuma fito da su ake yi. Shi sa sai a ta ganin ciwo, a ta zuwa asibiti, a ta shan magani, likita ya a'auna ya a'auna ce shi bai ga komai ba, ga kuma yaro yana ta fama da ciwo. Ainu saboda ba a ganin ta a cikin abin nan, auna aune ba a ganin ainu da wannan auna auna. Ita ainu haƙƙun ce kuma ciwo ne kuma cutarwa ce. Saboda haka sai a dinga yaro addu'a. In an kawo sahabbai ɗa sai su ce barakallahu laka fil waladil mawhubi. Sai su ce Allah ya maka albarka cikin ɗan da ya baka, wa shakartal wahiba wa balaga ashuddahu. Sai ce Allah ya maka albarka cikin ɗan da aka baka, kuma ka gode ma wanda ya baka, kuma Allah ya sa ya girma ya zama rikakken mutum.